Yanzu a yanzu dai akalla sababbin jam'iyyu 120 da ɗoriya ne da ke neman shiga cikin fage na siyasar tarayyar Najeriya. Ko ban 18 da ke ciki suna damawa. Najeriya da ke kallon tashi na guguwa ta siyasa dai na shirin tunkarar zaɓuka na shekara ta 2027. Tare da tarin jam'iyyun da ƙila talakansu ke iya kaiwa zuwa rikicin da ke da girman gaske cikin fagen na siyasa. Sauƙi a ƙa'idoji na rijistar da ƙila ma ɗimbin riba da ke cikin taka rawar da ya. Daga dukkanin alamu na ɗaukar hankula na masu siyasa da ke turuwa ta rajistar yanzu haka. Zainab Aminu dai na zaman kakaki a hukumar zaɓe ta ƙasar INEC.
Akwai ƙa'idoji wanda ya kamata a ce an cika su kafin a ma ƙungiya jam'iyya ta rijista ta zama jam'iyya na zaɓe. Ya kamata a ce tana da sunar jam'iyya, akwai logo wato shaida kenan da zai bambanta wannan jam'iyyar da wani, akwai acronym kamar in People's Redemption Party ne wato ya zama PRP. Ya kamata a ce tana da ofis a babban birnin tarayya na Abuja. Ya kamata a ce tana da rijista na mambobin ƙungiya da suke so su zama jam'iyya ɗin.
Wani hukuncin kotun koli a ƙasar ne dai ya kai ga buɗe ƙofa ga masu siyasar tarayyar Najeriya. Kuma yanzu a shekara ta 2019 dai, Najeriya ta kai zuwa jam'iyyu ɗaya har 92 da kuma 74 su kai ga takara ta shugaban ƙasa. Launa Lalode na zama tsohon shugaban gamin gambizan majalisun tarayyar Najeriya.
A wani lokaci da nake shugabantar majalisar jam'iyyun Najeriya na ƙasa baki ɗaya, an ta ƙirƙiro jam'iyyu har sai da suka kai guda 92. Kuma a kakar zaɓen da aka kai jam'iyyu 92, muka samu wani abu wanda bai taɓa faruwa a Najeriya ba, aka tsaye da 'yan takarar shugaban ƙasa ɗaya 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 har 74. To kaga wannan ya wuce hankali. Wani lokaci ƙirƙiro jam'iyyun yakan zama ba alheri ba ga 'yan Najeriya ga kuma Najeriya kanta baki ɗaya, domin ana kashe kuɗi da yawa akan abubuwan da za a iya karkatar da wannan kuɗin su yi ma 'yan Najeriya amfani. A cikin jam'iyyun nan guda 74 ka sai ɗan takarar shugaban ƙasa, wasun su ko da takarar kansila ce guda 74 nan, ina tabbatar maka cewa su ba za su iya ci ba.
Neman riba cikin gidan na siyasa ne dai daga dukkanin alamu ya kai ga yahuwar jam'iyyun da wasu su ma ba su nuna alamun damuwa da tsarin na siyasa. A cikin sababbin 12 da ya alga misali, an samu mai sunan I Love Nigeria ko kuma ILN a wani abin da ke nuna alamu na kama hanyar shirme cikin gidan na siyasa. Faruk Bibi Faruk dai yana shirin cikin fagen na siyasa.
Kowa ya ga cewa ƙungiyarsa in ta zama jam'iyya za ta kawo masa ƙarin samun kuɗi, ba wai ƙarin samun jama'a ba, to zai iya zama duk abin ya zama kwamacala, ta zama ta yuyuyu, kuma kowa ya gamu jam'iyya certificate ya sa ɗan akwatinsa ya tafi yawon kasuwanci daga ofis ɗin jam'iyya zuwa ofis ɗin jam'iyya mai ƙarfi, daga wurin ɗan siyasa wanda zai ga ba za a ɗauke shi a jam'iyyarsa ba zuwa wanda yake ganin cewa zai iya sayan jam'iyyu a ce sun ba shi goyon baya.
Sannan a hankali dai rikicin da ke bulla cikin gidan jam'iyyun na ƙara fitowa fili da irin tasirin kuɗin dare ɗaya a rayuwa da makoma miliyoyin al'umma a ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.